Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yayan uwana maza da mata, kamar yadda muka sanar da ku, za mu dinga gabatar muku da darussa na cikin littattafai. A yau ga mu tare da Malama Rabi'a, za ta dinga gabatar da ɗaya daga cikin littattafan. Malama Rabi'a, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, sunana dai Rabi'atu Abdulaziz, ni ce zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri, kuma ni ce zan koyar da ku huruf daga cikin littafin Ƙira'atul Musawwara. Amma kafin mu fara shirin gadan-gadan, ku dakace mu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke gani a board ɗinmu, wannan shine ake nufi da huruful hija'iyya. Ga su nan kamar haka: Alif, ba, ta, tha, jim, he, kho, dal, zal, ra, zain, sin, shin, so, do, ɓa, zo, ain, ghain, fa, qaf, kef, lam, mim, nun, wa, ha, lam alif, hamza, ya'un. Ku dakace mu, muna nan dawowa.
Alif ba ta tha jim ha kha dal zal ra zai sin shin sad dad ta za ain ghin fa qaf kaf lam mim nun waw ha lam alif hamzah ya.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke gani a board, waɗannan su ne wasilolin huruf. Kamar yadda dai kuka ga na rubuta fatha, wannan shine alaman fatha. Kisra kuma ga alaman kisra nan. Domma, wannan ita ce alamar domma. Sukun kuma, wannan ita ce alamar sukun, ba shi da sauti, shiru yake. Sannan kuma shadda, wannan ita ce alamar shadda, wato nunin ɗaurarriya. Kamar dai yadda na faɗa a nan, fatha idan dai har za mu faɗe shi, za mu faɗe shi a. Idan dai har mun ɗauko fatha muka sa shi akan saman ba'un, zai ba mu ba. Sannan kuma idan muka ɗauko kisra muka sa akan ƙasan ba'un, zai ba mu bi, tunda dama kisra i ne. Sannan kuma idan mun zo domma, muka ɗauko domma muka sa shi akan saman ba'un, zai ba mu bu. To, ku dakace mu, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa. Kamar dai yadda kuke gani, mun ɗauko misalin wasalin fatha. Kamar dai yadda kuka ga na rubuta mana a board, na rubuta mana wasu daga cikin harfofi. Kamar wannan na farko, idan kun lura za ku ga na rubuta ƙofun, ta'un da lamun. Idan dai har muka ɗauko wasalin fatha muka ɗaɗɗaura a kai, zai ba mu ƙo ta la. Idan kuma za mu haɗa shi a kalma, haka za mu rubuta. Sannan kuma misali na gaba da na ƙara kawo mana shine ra'un, sinun da mimun. Idan har mun ɗauko wasalin fatha muka ɗaɗɗaura a kai, zai ba mu ro sa ma. Idan kuma za mu rubuta shi a kalma, haka za mu rubuta. Sannan kuma misali na gaba kuma na ƙarshe da na kawo mana shine wa'un, ƙofun da fa'un. Idan har mun ɗauko wasalin fatha muka ɗaɗɗaura a kai, zai ba mu wa ƙo fa. Idan kuma za mu rubuta shi a kalma, haka za mu rubuta. To yara na gida, a nan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na wannan sati. Sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗaura daga inda muka.